Za a kai lokacin da malaman sun ƙare, babu su. To me zai faru? Ittakaza nasu ru'usan juhalan, sai mutane su zo su kankame jahilai waɗanda ba malamai ba ne, sai su yi shigar rubutu su ce su malamai ne. Ko kun san kuma yanzu haka yana faruwa? Dama ƙarshen duniya ne haka zai faru. Ko kun san an kai matsayin da yanzu hakan na faruwa? Yanzu ka je da yawa mutanen ƙauyuka waɗanda suka riƙe a matsayin malamai, wallahi tallahi ba malamai ba, ba abin da ya haɗa su da ilimi. Batar da jama'a kawai suke, suna kifar da su. Ina tuna wato wata hadisa da ta faru, ina jan baki a malami na lokacin ina almajiranci. Malami na zai je, akwai yankunan su da yake zuwa na ƴan uwansa Fulani, yana zuwa musu wa'azi, to ni ne mai ja mai baki. Wato ina tuno lokacin, ina tsammanin dai ban kammala ƙawa'idi ba, ko ni a gardinmu da yake koya mun ƙawa'idi, to ban sauke ƙawa'idi ba. Amma fa idan na je, akwai ƙauyukan da ba limaman garin su suke zuwa suna tambaya, ni ba ku sauke ƙawa'idi ba. Amma limamin garin zai san dan yana jin nauyi ne bujuro da irin wannan a shi malamin. To sai zo a tambaye ni, ya ce mun kaza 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 kaza. To ni ma yanzu dai ba zan iya tuna ma me nake cewa ba. Wai me ne ba wa tsari wal maqlub. To saboda haka jama'a, da yawa halin da ƙauyuka suke ciki kawai wasu ne suka zo kawai suka yi rubda ciki a harkar ilimi, amma ba su san komai ba, ba malamai ba ne. Kawai suna ba da ilimi, suna ba da amsoshin tambayoyi ne da bolanta. Idan jinin al'ada aka shiga rikici, su za a zo a tambaya. In matsalar gado ta taso aka shiga, in matsalar zakka ta rikice, in sallah, su za a zo a tambaya. Wallahi ba su san komai ba. To a garin ma yanzu akai wannan matsayin, sai ka sami yanzu wata anguwa a garin, ba a ƙauye ba, ka samu wanda suke ji da shi malamin su a anguwa, da za ka saurare ka san bai san komai na ilimi ba. Da azumi a lokacin da tafsiri ya ba da misali, dama kuma ilmomin da aka ɗauke su ne kaɗan kaɗan. Manzo Allah ya faɗi farkon ilimin da za a ɗauke shi ne ilimin gado, ilimin rabon gado. Ilimin rabon gado shi za a fara ɗaukewa, kamar da Rahabi yake faɗi, wa anna hadha al-ilma makhsusun bima qad sha'a fihi inda kulli ulama bi annahu awwalu ilmin yufqad fil ardi hatta la yakadu yujad, wa anna zaidan salama lima khatim ar-risala bi fadli qawlihi bi fadli munabbiha akhbarakum ghayr hunalika biha wa kana awla bi ittiba'i tabi'in la siyama kana shi'a. To ilimin nan na rabon gado shine ilimin da za a fara ɗauke shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Daraqutni, da Ibn Majah ma ya rawaice shi daga Abu Hurairah, ya kara masa yadda, manzo Allah ya ce: "Ta'allamu al-fara'id wa 'allimuha an-nas fa innaha nisfu ad-din wa huwa awwalu ma yurfa'u min ummati, awwalu ma yurfa'u fi ummati." Manzo Allah ya ce ku koyi ilimin rabon gado kuma koyar da mutane, domin shine rabin addini ko shine farko abin da za a ɗauke a cikin al'umma. To na ba da misali shi a cikin Ramadan ɗin nan, wata matsala ta faru, wata mata ta rasu, wani je tafka wata tabargaza a rabon gado. Haka aka ta aka wato asali kotu ne ta raba. To kotu ita ma kwakwa ta yi. Aka zo wajen wani malami, shi kuma ya ce ai ba haka ba ne, shi ma ya tasa kwakwar. Sannan wani izo wanda ake ganin ya fi wancan, shi ma ya yi shi wannan ɗin da ya to shi ne ta hanyar sa muka sani, shi ma kuma kwakwar ne. Wallahi shi ma ba daidai ya yi ba, ya rushe abin da ba a ce su shi ma ya zo ya tafka kwakwa. Kaga halin da muka samu kanmu a ciki, halin da muka samu kanmu a ciki. Kuma yanzu haka ɗin nan akwai matsalar gado da aka raba ta ake gaya mu, ita ma kwaɓa ce aka yi, ita ma an raba ta amma ba daidai aka raba ta. To kaga wannan alamu ne, kuma da yawa gadon haka ake raba su bisa kuskure, kuma a zauna a haka kawai a tafi a haka, kwaɓar aka yi amma haka kawai a tafi abin ya wuce. To wannan yana nuna halin da ya jahilci yake yaɗuwa yan uwa. Wannan alama ce ta tashin Jahilci zai ta yaɗuwa, ilimi kuma zai ta yin baya. To kuma mun samu kanmu a wannan lokacin a yau. To dama irin suna ban gado su wannan kwaɓa, to matsalolin sallah ɗin ma sai kaga taɓargazar da ake, wato sai kaga matsalar da bai kai mutum biyu su zauna suna musu a kanta ba, wallahi azim yau an kai matsayin da sai mutum biyu kaga sun zauna suna musu a kanta. Wannan yana cewa kaza, wannan yana cewa kaza. Kuma yanzu mutane tsabar sun ginu akan sadahiyya, ko yanzu da wata matsala za ta faru inda za ka san mutane ko akan sadahiyya, matsala ce ta sallah, wanda sallar nan dole kowa ya koye ta. Da za ka zo ka jefa wa mutum shakku, sai kaga kuma ya rikice. Da za ka ce wannan ko kaza ce, sai ko ba daidai ba ne, sai ya yarda. Ko da daidai ne ka zo ka ce anya ko kaza ce, ko to ya ne ya rikice. Saboda kawai duk abin akan zato ake, ba koyon karatu ake. Kafin a mutum 10 da ke ka samu ɗaya wanda zai ce a wannan daidai ne, ai kaza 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 shi ne daidai. Sai mutane ba su sani. Matsalolin sujudul qabli da ba'adin nan ko wallahi ta ɓargazar da mutane suke, wallahi ta ɓaci. Ta ɓaci. Akwai wanda yanzu ya daɗe yana sallah, akwai wanda fa ya ɗauka yanzu da za ka rage raka'a a sallah mai raka'a huɗu sai ka yi raka'a uku, shi ya ɗauka kawai sai ka yi sujadar qabli, shi ke da cikin. Na rantse da Allah akwai wanda da haka suke sallah. Shi ya ɗauka kawai duk wata rafkanuwa a sallah sujadar duk abin da ka rage shi a sallah ko raka'a ne, to kabli tana iya mai gurbin sa. Kuma ko da ya ɗauka kowane irin ƙari kai in kai ba a ji wata. Wa ya ce maka mara lafiya a cikin